A harkar decoration babu abin da ake yarwa, a don haka ma nake baki shawarar da kina da damar duk abin da kika gani ki faɗaɗa tunaninki wajen sarrafa shi yadda zai zama kuɗi. Waɗannan kwalin lemo idan kin sha karkiyar, idan kuma kina da hali ki sa a siyo miki su da yawa, za ki sami arziki mai yawa a cikinsu. A don haka ga abin da za mu koyar a yau, ga sunan guda uku. Mun saka rula mun zana, wato kenan sama ya fi ƙasa yawa, sai muka zana shi a tsaye kamar inci 6 ko 7. Nan gefen ma haka, muka sanya almakashinmu mai kaifi, muka yanka gurin da muka zana. Kun gani gashi nan muna yanka shi, to sai muka cire, sai ba da tsayin daidai. Kun ga mun cire setin can wajen bakin, ga su nan guda uku iri ɗaya. Sai muka saka gom ɗinmu, sai muka haɗa wannan, shi ma ɗayan muka ɗauko muka saka gwam, sai muka haɗa suka zama guda uku. To daga nan bayan mun haɗa sai muka ɗora su akan kwali, muka zana girman ƙasan su kenan. Muka sanya wuƙa muka yanke ƙasan daidai faɗin wannan ƙwaya ukun. Muka saka gwam a kai, sai muka ɗauko su muka ɗora. Tsakiya ma muka saka gwam, sai muka ɗauko kalar yadin da muke so. Za ki yi amfani da yadi, za ki yi amfani da leda. Gashi nan za mu lulluɓe, wato ba za a gane wannan kwali ne a ciki ba. Kun gani mun lulluɓe ƙasan ma, sai muka lankwaso wannan tun da ya zarta, sai muka lankwasa. Kun gani mun rufe ko'ina, muka sanya almakashi muka yanke kowanne baki. Ƙasan kuma muka ɗauko sauran yadin sai muka saka shi. Tsakiya za ki yi amfani da bayis wanda ake sai da shi a shagon ɗinki. Kun gani kowanne baki za mu lulluɓe saboda kar a gano shatin wannan gurin. Kowace kwana za mu saka wannan bayis. Daga nan muka ɗauko ledar mu mai ƙyalli kalar ganye, muka zana irin fulawar da muke so, sai muka bi gefen zanen da muka yi muka yanke. Ba lallai sai irin wannan ba, kina da damar da zaki iya zana kowace irin fulawa, sai ki ɗauko ki sa, amma ki yi la'akari da kalar yadin jiki. Kun gani sai muka ɗauko muka sa, muka zana wannan yar igiyar muka ƙara, muka ɗauko tutar mu muka sa a jiki. Daga yau babu abin yarwa, gashi nan ya zama abin zuba kayan kwalliya. Za a iya zuba cokula da makamantansu, kuma yana daɗewa bai lalace ba. Don Allah ku gwada, ku jarraba, ku yi abin da ya fi wannan kyau. Kuma da haka ne ake zama dukkanin matakan da ake kaiwa. Abin da ba a gane ba a yi tambaya.
Mata a dage a yau sana.